Majalisar Dokokin Jihar Gombe ta amince da kwamishinoni 23 da gwamnan jihar Muhammad Inuwa ya aike gabanta domin tantance su. Najeriya ta yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta ɗauki ƙwararan matakai da za su kawo ƙarshen kashe-kashe da ake na waɗanda ba 'yan ƙasar Afirka ta Kudu ba a ƙasar. Rundunar haɗin gwiwa ta sojoji ta Operation Fansan Yamma ta ceto wasu mutane 13 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabiu Bello, ga kuma cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Gombe ta amince da mutane 23 da gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya aike gabanta domin tantance su a matsayin kwamishinoni. Wannan dai ya biyo sauke kwamishinoni da gwamnatin jihar ta Gombe ta yi da kuma miƙa sunayen ga majalisar dokokin domin tantance su. Wakilinmu Abbas Mai Kano na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Jagoran majalisar, Honorable Yarima Ladan Gaule, ya gabatar da ƙudurin tabbatar da naɗin, inda ya shaidawa majalisar cewa an tantance waɗanda aka naɗa kuma an tabbatar da cewa suna da ƙwarewa da cancantar jagorantar ma'aikatan gwamnatin jihar daban-daban. Honorable Nasir Abdulkarim ne ya mara wa ƙudurin baya, inda duka 'yan majalisar suka amince da shi baki ɗaya. An yi amfani da iko da kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 da aka yi kwaskwarima, wanda ya baiwa majalisar a ƙarƙashin sashe na 192 ƙaramin sashe na biyu, kakakin majalisar Right Honorable Abubakar Luggerewo ya tabbatar da naɗin mutane 23 a matsayin mambobin majalisar zartarwa ta jihar Gombe. Kakakin majalisar ya taya waɗanda aka tabbatar da naɗinsu murna tare da buƙatar su gudanar da ayyukansu bisa manufofi da hangen nesan gwamnatin jihar.
Gwamnati ba harkar mutum ɗaya ba ne, harka ne na jama'a 10, kuma an taro su ne, kowane an ɗauko shi daga sassa daban-daban, yana wakiltar al'umma, kuma muna kyautata zaton zai yi duk abin da ya kamata don ganin cewa gwamnati ta kyautata wa al'umma na jihar nan gabaki ɗaya.
Daga nan majalisar ta ɗage zamanta zuwa ranar Talata 21 ga watan Yuli na shekarar 2026. Ƙarshen fasarar rahoton kenan a labaran NTA.
A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da fito da shirye-shirye da za su taimaka wajen bunƙasa rayuwar al'ummar jihar ta hanyar samar da abubuwan walwala, musamman ga waɗanda ba su da ƙarfi a faɗin jihar ta Jigawa. Wakilin Musa ni Labaran Salisu ya ba mu rahoton cewa wannan tabbaci ya fito ne daga bakin gwamnan a lokacin da shugaban da ke kula da shiyar arewa maso yamma na wato hukuma nan da ke kula da bunƙasa rayuwar al'umma, Profesa Mudassir Nasiru, ya kai a gidan gwamnatin jihar da ke Dutse. Ga ci gaban rahoton nasa.
Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya bayyana shirin zuba jari na jin daɗin al'umma a matsayin wani muhimmin tsari da ya kawo sauyi mai kyau ga miliyoyin 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi. Ya ce gwamnatinsa ta himmatu wajen faɗaɗa shirye-shiryen kariyar jin daɗin al'umma, musamman shirin ciyar da ɗalibai a makarantu da abinci da ake samarwa a cikin gida domin magance ƙalubalen tattalin arziki da inganta rayuwar al'umma. Gwamnan ya bayyana cewa tuni gwamnatin jihar ke ƙara wa shirin ƙarfi ta hanyar aiwatar da wasu tsare-tsare na tallafi, tare da jaddada cewa Jigawa za ta ci gaba da marawa shirin baya da kuma tabbatar da ɗorewarsa domin samun ƙarin tasirinsa.
And also is part of our 12-point agenda. Again, I think it's part also of the Renewed Hope agenda of Mr. President.
Tun da farko, Farfesa Mudassir Nasiru ya ce kwamitin ya ziyarci jihar ne domin gabatar da shawarwari da za su ƙara inganta shirin a faɗin ƙasar nan, tare da ƙarfafa gwamnatin jihar da ta ɗauki cikakken nauyin shirin domin tabbatar da ɗorewarsa.
Strategies to support the implementation of National Social Investment Program in Jigawa State, but rather to provide a platform for the implementation and a successful completion, and finally to ensure a sustainability of this project.
A baya dai, gwamnatin jihar Jigawa ta faɗaɗa shirin ciyar da ɗalibai a makarantu na gwamnatin tarayya ta hanyar haɗa ɗaliban azuzuwan firamare 'yan aji huɗu, 'yan aji biyar da 'yan aji shida a cikin shirin, a wani mataki na ƙara tabbatar da jajircewarta Wajen bunƙasa ilimi da ci gaban yara. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Mambobin ƙungiyar da ke kula da haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, wanda ke kula da ɓangaren sasanci da kuma samar da tsaro, sun yi wata tattaunawa a garin Freetown na ƙasar Sierra Leone, inda suka tattauna akan wasu daga cikin tsare-tsare da ma abubuwan da za su taimaka wajen ƙara bunƙasa harkokin dimokuraɗiyya da kuma samar da wadataccen abinci a yankin. Wakilinmu Kelvin Ebonue ya ba mu rahoton cewa ƙaramin ministan ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na Najeriya, Shola Ekundayo, a lokacin da yake gabatar da bayaninsa a madadin Najeriya, ya yi kira ga wato ƙungiyar da ta sanya ido tare da fito da wasu matakai da za su taimaka wajen ganin an shawo ƙarshen abubuwan da suke faruwa a ƙasar Afirka ta Kudu, inda ake gani ake kashe mutane da ba su ji ba ba su gani ba, waɗanda suka fito daga wasu ƙasashe na Afirka. Wannan dai taro shine zai ba da dama wajen ganin an ƙara tabbatar da haɗin kan ƙasashen na Afirka da kuma kawo ƙarshen irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Afirka ta Kudu, ta yadda kowane ɗan Afirka wanda ke zaune a ƙasar zai samu 'yancin rayuwa a wannan ƙasa. Rundunar sojin Najeriya ta ƙarƙashin shirin na haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma sun ceto wasu mutane guda 13 da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Wakilinmu da sojojin dai da ke yaƙi a arewa maso yammacin Najeriya sun kwato waɗannan mutane ne daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su a ƙananan hukumomin Anka da kuma Ƙauran Namoda, dukansu a ƙaramar a jihar ta Zamfara. Ga ci gaban rahoton.
Yayin waɗannan ayyukan, sojojin sun kuma ƙwato motoci biyu tare da daƙile ayyukan 'yan ta'adda a yankunan da abin ya shafa. A cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Aliyu Ɗanja, ya fitar, ya ce aikin farko ya gudana ne a Bagega bayan samun sahihan bayanan sirrin cewa wasu 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai na tafiya a babura zuwa Tungan Kudadugu a ƙaramar hukumar Anka. Sanarwar ta ce sojoji, tare da taimakon sanya ido ta hanyar fasahar zamani, sun bi sahun 'yan ta'addan kuma suka fatattake su da ƙarfin wuta, lamarin da ya tilasta musu tserewa tare da barin wuraren. 'Yan ta'addan sun gudu, inda suka bar mutane takwas da suka yi garkuwa da su. Haka kuma an ƙwato motoci biyu a lokacin aikin. Sanarwar ta ƙara da cewa dukkan mutane 13 da aka ceto an miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ci gaba da kula da lafiyarsu da ɗaukan matakai na gaba. Ƙarshen rahoton kenan.
Gidan talabijin na ƙasa wato NTA ya ƙara jaddada aniyarsa na ganin ya yi haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro a Najeriya domin ƙara tabbatar da zaman lafiya da kuma samar da tsaro a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Wannan dai da zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin gidan talabijin na NTA Katsina, wanda shugaban tashar Muhammad Lawal Baba ya jagorance su zuwa ga wata ziyarar aiki ga wato rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda suka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi zaman lafiya da tsaro. Wakilinmu Muhammad Yahaya na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Tawagar shugabannin gidan talabijin na NTA Katsina ƙarƙashin jagorancin babban shugaban tashar, wato Muhammad Lawan Baba, ta kai ziyarar girmamawa hedikwatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina, inda kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Umar Fage ya tarbe su. An gudanar da ziyarar ne domin ƙarfafa kyakkyawar alaƙar aiki da ke tsakanin tashar da rundunar 'yan sandan da nufin inganta zaman lafiya, tsaro da ci gaban ƙasa ta hanyar isar da sahihan bayanai ga al'umma. Haka kuma ziyarar ta kasance wata dama ta ƙara bunƙasa haɗin gwiwa wajen wayar da kan jama'a kan batutuwan tsaro domin ƙarfafa fahimtar da su mahimmancin goyon bayansu ga ayyukan hukumomin tsaro.
Na zo ne domin mu daɗa ƙarfafa dangantaka, musamman na zumunci da kuma na aiki. Kuma zan iya a matsayina na babban manaja na tashar talabijin ta NTA Katsina, zan iya iyawa domin taimaka masa a gudu tare a tsira tare, kuma ya tabbatar da cewa Babban sifetan 'yan sanda na Najeriya ya san da CP Ali Umar Fage a Katsina.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Aliyu Umar Fage ya bayyana tashar ta NTA a matsayin amintacciyar abokiyar hulɗa wajen yada sahihan bayanai da kuma ɗaukaka ayyukan rundunar 'yan sandan, lamarin da ke taimakawa wajen inganta tsaro a faɗin jihar baki ɗaya.
Ina son mu samu wani goyon bayan da ya fi na da, wanda za mu zo mu haɗa kai mu tabbatar an samu tsaro, kuma community namu da unguwanninmu sun samu tsaro, kuma har in akwai wa'ansu bayanai da kuma wa'ansu shawarwari da ake buƙata, hukumar 'yan sanda ƙofar mu a buɗe take a kowane lokaci muke da wannan bayanai, za mu gabatar da su.
Ya kuma tabbatarwa shugabannin tashar da ci gaba da ba su cikakken goyon baya, tare da jaddada aniyar rundunar na ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da ke tsakaninsu, wanda ya bayyana a matsayin ginshiƙi mai mahimmanci wajen magance ƙalubalen tsaro da ke addabar jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Daga nan Katsina, Muhammad Yahya, labaran NTA.
To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin mu ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni. Sai ku dakace mu, muna nan dawowa.
Gaskiya tubarkalla.
Ya cancanci mu gode wa ma'aikatanmu na asibitin Health Center.
Na zaci an kai ki babban asibitin nan na birni ne kamar yadda aka saba.
Ai yanzu duk abin da ake nema in dai na aihuwa ne, gaskiya an tanadar mana a cikin asibitin.
Na ji daɗin labarin.
Daɗin daɗawa, magani ko na sisin kwabo ban siya da kuɗi na ba a waje.
Amma tsaya, bayanin gadaje.
A wadace, kar ki so ki ga ɗakin haihuwa da kuma ɗakin marasa lafiya.
Kai?
Wallahi a tsaftace kalba ki gani ba. Gaskiya mu gode wa gwamnatinmu domin sun jajirce.
Ni ko yanzu zan garzaya in kira ƙanwata.
Tabbas gwamnati ta himmatu wajen farfado da asibitocin kula da lafiya a matakin farko. Maza ku san inda asibitin kula da lafiya suke. Ku amince da nagartar aikinsu, ku garzaya zuwa gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko ta ƙasa, NPHCDA.
Banki zai ce sarkin ki da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
A ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwanka. Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. An bayyana sauya akala daga yadda ake gudanar da harkokin yada labarai a Najeriya zuwa na zamani a matsayin wata manuniya da ke nuni da samun ci gaba, musamman ma a ɓangaren da ya shafi harkokin yada labarai a cikin ƙasar nan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wato ɗalibai da kuma malamai na sashen koyar aikin jarida na Jami'ar Kashim Shettima Ibrahim da ke Borno suka kai ziyara gidan talabijin na wato NTA Kaduna. Wakilinmu Muhammad Isa Aliyu na ɗauke da cigaban rahoton.
You are most welcome to NTA Kaduna.
Neman ilimi ba shi da iyaka ko shinge. Wannan dalili ya sa ɗaliban Jami'ar Kashim Ibrahim da ke jihar Borno suka kawo ziyara gidan talabijin na NTA Kaduna, wacce ɗaya ce daga cikin tsofaffin tashoshin talabijin a Najeriya, wacce ziyarar ta ba su damar ganin yadda ake watsa shirye-shiryen talabijin da kuma yadda ya sauya tsawon shekaru daga tsofaffin hanyoyin aiki zuwa fasahohin zamani. An zaga da ɗaliban zuwa ɗakunan aje kayan tarihi na tashar, ɗakunan shirye-shirye, shirya labarai, ɗakin gyaran bidiyo da kuma ɗakin sarrafa watsa shirye-shiryen, inda aka yi musu bayani kan yadda ake tattara labarai, sarrafa su da kuma watsa su. Ɗaliban sun yi tsokaci kamar haka.
A da kafin ka samu ita watan information a samu a hahhaɗe su zai ɗauki lokacin mutum, ga zai yi stressing mutum, watan zai sa mutum ya gaji. Amma yanzu duba da yanayin fasahar zamani, komai ya zo mana a sawwaƙe, za mu iya yin shi a ko'ina da muke zaune.
Sannan kuma a da yanzu kaga NTA a da ai ba su da irin website haka, online platforms da sauransu. But yanzu NTA sun samu wannan pages na Facebook ne and other platforms wanda they can reach even people that are not even now watching television.
Media history. So na arewacin Najeriya ma sun soma ne daga Kaduna. So muna da abubuwa da yawa da babu a Maiduguri can. Kuma wasu facilities da equipments da na gani na da ya nuna ma ɗalibanmu da ma mu kanmu wasu abubuwan we just takarda ne muke gani da sauransu.
A cewar ɗaliban, wannan ziyara ta ba su damar cike gibi tsakanin ilimin aji da kuma na aiki a zahiri, tare da ƙara masu ƙwarin gwiwa da gogewa da za ta taimaka masu. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
Kamar yadda harkokin noma suke ci gaba da ƙara bunƙasa a daidai wannan lokaci, musamman ma ganin yadda damunar ke sauka, Masu noman kabewa a jihar Kano sun bayyana jin daɗinsu da kuma buri da suke da shi wajen ganin sun samu wato gwaggwaɓar riba, musamman ma ganin yadda abin da suka shuka ya yi yabanya mai dama. Wasu daga cikin waɗanda aka zanta da su masu noman na kabewa sun bayyana wannan noma a matsayin ɗaya daga cikin abin da yake taimaka musu wajen ganin sun inganta rayuwarsu da ma ta iyalansu. Saboda haka suka bayyana ƙoƙarin da suke wajen ganin an samar da hanyoyi da dama da za su ƙara taimaka musu wajen bunƙasa harkokin noman nasu na kabewa. Wakiliyarmu Elizabeth Yila Labido ta haɗa mana rahoto na musamman akan wannan noma na kabewa.
Kabewa na daga cikin amfanin gona na kaka da ake nomawa sosai a sassan al'ummomin manoma daban-daban a jihar Kano. Kasuwar 'Yan Kaba na daga cikin manyan cibiyoyin cinikin kabewa a jihar, inda ake karɓar manyan motoci ɗauke da amfanin gonar a kullum. Shugaban ƙungiyar masu sayar da kabewa, Tukur Musa Haruna, ya bayyana yadda ake samun wadatar kabewar da kuma yadda harkokin kasuwancin ke gudana.
Yanzu dai ana samo ta jihohi namu na arewa da ɗan dama, sun kai kamar jiha biyar. Amma dai a yanzu jiha biyu ne muke kawo ta kawai, daga nan Kano ɗin sai Kaduna. Ana pieces ɗinta, ana sai da ita a nan kasuwa ɗan Kaba. Ana sai da ita kuma ƙwarya ƙwarya, sannan kuma ana sai da ita mota mota.
Ya kuma yi bayani kan farashin kabewar a kasuwa a halin yanzu.
Kamar wanda kike gani kanta yanzu ana sai ta 600, 650, 600,000. Sannan akwai wata mu ta Kano ba wace 400, 450. Ƙwarya abin da muke samu ƙwaya 100 ce. Akwai 300,000 ma har ta 400,000, akwai ta 200,000, akwai ƙasa da haka. Har ma za ka samu ƙananu sosai ta 50,000 a ƙwarya gaba ɗaya.
Maimuna Haruna bazawara ce kuma uwa ce ga 'ya'ya shida daga Garke Babawa a ƙaramar hukumar Gezawa. A kullum tana zuwa kasuwar 'Yan Kaba domin sayan kabewa da sake sayar da ita a cikin al'ummarta. Haka kuma Ibrahim Shekarau na sayan kabewar da yawa daga hannun 'yan kasuwa masu sayar da ita a jumlace, sannan ya rarraba ta zuwa ƙananan adadi domin sayarwa ga masu amfani.
Ina sayan kabewa ta 10,000, 15,000, 20,000. Sai in je in yanyanka in sayarwa da masu girki, masu abinci, masu abincin gida da masu abincin tuwon siyarwa.
Zan zo in sayar ta 40,000, 45,000, 30,000.
Yauwa, sai in je in kasa, amma mata sun fi zuwa siye gaskiya.
Ko da yake ana noman kabewa a ƙaramin sikeli idan aka kwatanta da manyan kayan lambu, har yanzu tana taka muhimmiyar rawa wajen samar da abinci mai gina jiki ga iyalai, tabbatar da wadatar abinci da kuma tallafawa rayuwar iyalan manoma da dama a jihar. Elizabeth Sila Lamido, labaran NTA.
Ta gaida Elizabeth da wannan rahoto na noman kabewa. Daga shi kuma za mu leƙa sashen wasanni domin jin irin abubuwan da suke wakana.
Ƙungiyar 'yan wasa maza ta wasan raga ta Najeriya na ci gaba da ƙoƙari a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake gudanarwa, inda ta doke mai masaukin baƙi ƙasar Cote d'Ivoire da ƙwallo 3-0. A wasa na gaba ƙungiyar za ta kara ne da Jamhuriyar Benin, inda take fatan ci gaba da nasarar da take samu a gasar. A yayin da ake ci gaba da shirye-shirye domin fara gudanar da wasannin ƙasashe renon Ingila wanda za a fara gudanarwa a birnin Glasgow na ƙasar Scotland, tawagar Najeriya ta bayyana cewar a shirye take domin ganin ta fafata, inda take fatan samun nasara a gasar. Idan muka dawo gida Najeriya kuwa, ƙungiyar Bayelsa United ta bayyana Abdul Maikaba a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Maikaba na ɗaya daga cikin shahararrun masu horar da 'yan wasa wanda suka samu nasara matuƙa, kuma ana fatan cewa zai farfado da martabar ita wannan ƙungiya ta Bayelsa United. A ci gaba da wasannin gasar cin kofin duniya na bana, mai riƙe da kambu Argentina ta doke Ingila da ƙwallo 2-1, inda hakan ya bata damar shiga wasan ƙarshe da za ta kara da ƙasar Sifaniya. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea Enzo Fernandez da kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar Inter Milan da ke ƙasar Italy Lautaro Martinez su ne suka zira wa Argentina ƙwallaye, yayin da Anthony Gordon ya zira wa Ingila ƙwallo gudan da ta samu. Duk da wannan rashin nasara da ƙungiyar ta Ingila ta samu, hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta bayyana goyon bayanta ga mai horas da ƙungiyar wato Thomas Tuchel, duk da kuwa cewar wasu daga cikin tsaffin 'yan wasan ƙasar suna ganin cewa yanayin yadda yake tunkarar wasanni akwai abin tambaya kuma yana fama da ƙalubale matuƙa, inda suke ganin cewa dabarunsa na wasa gaskiya ba sa tafiya yadda ya kamata. Habib Hussein, labaran NTA.
To madalla, sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kudan.
Madalla Hassan Rabiu Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Mutane 11 sun rasa rayukansu a daidai lokacin da mutane 19 suka samu raunuka sakamakon tashin gobara a wani gidan marayu da ke babban birnin ƙasar Algeria. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Gobarar ta fara ne kafin wayewar gari, inda jami'an kashe gobara suka isa wurin da misalin ƙarfe 3 na safe agogon ƙasar. Gobarar ta tashi a gidan kula da marayu da ke anguwar Muhammadiyya gabashin birnin Algiers. Jami'an kashe gobara sun ci gaba da aikin kashe wutar na tsawon sa'o'i. Har yanzu hukumomi ba su bayyana musabbabin gobarar ba. Masu aikin ceto sun samu nasarar fitar da yara biyar masu buƙata ta musamman daga cikin ginin zuwa wani wuri na musamman. Wannan lamari ya faru ne a daidai lokacin da ƙasar Algeria ke fuskantar tsananin zafi. A cikin makon da ya gabata kaɗai an samu kusan gobarar daji 1,000 a sassa daban-daban na ƙasar, lamarin da ya ƙara wa jami'an agajin gaggawa nauyin aiki. Haka kuma bayan sallamar mara lafiya da ke fama da cutar Ebola na ƙarshe a ranar Alhamis, ƙasar Uganda ta fara ƙidayar kwanaki 42 kafin a ayyana cewa ƙasar ta kuɓuta daga cutar ta Ebola. Bisa ƙididdigar Hukumar Lafiya ta Duniya, Ana ayyana ƙasa da ta kuɓuta daga cutar Ebola ne idan ba a samu wani sabon mutum da ya kamu daga cutar ba kwanaki 42. Tun bayan da aka sanar da ɓarkewar cutar a watan Mayu, Uganda ta samu mutane 20 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Cutar ta kashe mutane biyu, sannan akwai mutum guda da ake zargin ya kamu da cutar wanda shi ma ya rasu. Ƙarshen rahoton kenan. Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Hassan Rabi Bello, gare ka.
To a gaida ɗan mutan Kudan da labaran ƙasashen ƙetare, sai kuma hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Juma'a 17 ga watan Yuli za ta kasance. To masu kallon mu, duka-duka iya abin da muke ɗauke kenan da shi a cikin labaran namu na wannan rana ta Alhamis. Sai dai kada ku manta, kamar kullum za ku iya bibiyar labaran namu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube a kodayaushe kuma a lokacin da kuke buƙata. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran ya zo gare ku, ni Hassan Rabi Bello da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a kodayaushe. Mu kasance lafiya.